Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimmiyar sanarwa akan ganin watan ajiye watan azumin Ramadana, wanda dubbannin daukacin al'umma dai suke farin ciki da wannan sanarwa, inda daukacin al'umma ne da dama suka zauna suka zuba ido domin dai su ji sanarwa kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, wato Saudiya. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Saudiya ta fitar da sanarwar a yanzu yanzun nan. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto domin dubbannin al'umma masu jiran ganin an ga watan ajiye azumin watan Ramadana su ma su ji halin da ake ciki. Amma masu sauraro, don Allah kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. An dai ga watan ajiye azumin watan Ramadana kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, kamar da yadda hukumomi a ƙasar ta Saudiya suka sanar da ganin jinjirin watan Shawwal, wanda ke alamta kawo ƙarshen azumin watan Ramadana, wanda ke nufin gobe Lahadi ne 1 ga watan Shawwal, wato ranar ƙaramar sallah a ƙasar ta Saudiya. A halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne dai suka cika da murna akan wannan gagarumin muhimmiyar sanarwa da ƙasar ta Saudiya ta sanar. Ha kuma zalika dai akwai wasu ƙasashe da dama irin su Bangladesh da su Argentina, wanda dai duk su ma dai a wancan ƙasashe an riga da an ga watan ajiye azumin watan Ramadana, wanda dai gobe ne dai zai kama 1 ga watan Shawwal, wanda shine dai za a ci ƙaramar sallah, kuma haka zalika shine dai za a je watan azumin Ramadana, inda dai dubbannin al'umma da kuma daukacin al'ummar duniya suke farin ciki da kuma maraba. Dan Allah 'yan uwa musulmai, za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto domin dubbannin al'umma da kuma 'yan uwa su ji wannan muhimmiyar sanarwa kai tsaye da ta fito kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki akan ganin ajiye watan azumin Ramadana. Ƙasar ta Saudiya ta sanar da cewa gobe Lahadi shine dai gobe take ƙaramar sallah, inda dai Saudiya da kuma ƙasar ta Madina dukansu ne dai gobe sallah ta kama dai, kuma ta tabbata akan cewa yau ne dai aka kawo ƙarshen azumin watan Ramadana na wannan shekara da muke ciki. Allahu Akbar. Tabbas dai dubannin al'umma dai wasu suna kuka da jimami akan tafiyar wannan wata mai albarka, inda dubannin al'umma dai sun san cewa tabbas akwai abubuwa da dama wanda dai aka rasa a cikin wannan wata mai albarka, wanda kuma wasu ba lallai ba ne su sake ganin wannan wata ta sake dawowa. Muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu, da Allah ya sa ibadun da muka yi karɓaɓɓiya ce, da Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, da Allah ya sa wannan azumi kuma Allah ya sa muna cikin ba'i da aka yanta a cikin wannan wata mai albarka ta watan Ramadana. Ha kuma zalika dai masu sauraro, sai ku bi ci gaba da bibiya mu nan da misalin ƙarfe 9 za dai mu sako muku irin yadda sarkin musulmi wato Sa'ad Abubakar na uku zai yi jawabi akan ganin watan da aka yi na can kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, inda dai zai sanar da ganin watan azumin watan Ramadana, wanda kuma a halin da ake ciki dai yanzu dai an zuba ido a ga daga misalin ƙarfe 6 ga yadda ƙasar ta Najeriya ita kuma za ta kaya, sakamakon yadda dubbannin al'umma su ma dai za su fita kunsar kwakwatan su domin duba jinjirin wata. Sai dai kuma dama ƙasar ta Najeriya tana la'akari ne da ƙasar ta Saudiya. Matukar idan ƙasar ta Saudiya ta sanar da cewa an ga watan ajiye wata, an ga wata, to fa tabbas tamkar a Najeriya ne dai aka ga wata. A halin da ake ciki dai dubbannin 'yan Najeriya ne dai suke ci gaba da murna da kuma nuna farin cikin su akan wannan wata da ƙasar ta Saudiya ta hango. Ta dai tabbata dai wannan shekara azumi 29 za a yi, kamar saɓanin shekaru da suka shuɗe a bara, wanda kuma dama akan iya samun rabuwan kawuna tsakanin al'ummar musulmai akan wasu su ce 29, wasu kuma su ce 30. To dai yanzu halin da ake ciki dai ƙasar ta Saudiya kai tsaye ta fitar da sanarwar, kuma kazalika Najeriya ita ma dai tana amfani ne da irin sanarwar da ƙasar ta Saudiya ta sanar. Sai dai kuma fadan sarkin musulmi ta faɗi dalilin da yasa take amfani da ganin wata a Saudiya a Najeriya. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin ganin wata na fadar sarkin musulmi, Samuel Usman Jibrin, ya bayyana da ake duba wata da tantance kafin a sanar a Najeriya. Masanin ilimin taurarin ya ce idan kwamitin ganin wata ya tattara rahotanni da ya samu, yana miƙa wa sarkin musulmi ne domin yanke hukuncin ƙarshe. Malam Samuel ya yi wannan bayani ne a wata hira da gidan jaridar DCL, kamar da gidan 2 TV take karanto muku shi. Ya ce kan yiwuwar ganin jinjirin watan Shawwal ranar Asabar 29 na watan Ramadana. Samuel ya bayyana cewa a bincikensu na masana sun tabbatar da cewa ba za a ga watan ranar Asabar ba. A cewarsa za a samar da watan ne da misalin ƙarfe 11:50 na safiya a ranar Asabar, wanda ke nuna zuwa faduwar rana watan ba zai wuce awanni 6 da Da mintuna 40 ba. Ya zai cewa ilimin falaki ba zai iya ganin watan da bai wuce awanni 6 da minti 40 ba da ƙwayar ido, don haka a ganin su ba za a ga watan ba ranar Asabar. Sai dai kuma ƙasar ta Saudiya ta ƙara yin nazari sosai tare kuma da zuba wasu tarin na'urori, wanda kuma hakan cikin hukuncin Ubangiji ya sa aka ga wannan wata, kamar yadda ƙasar ta Saudiya ta fitar da wannan sanarwar kai tsaye. Kwamitin na ƙasar ta Najeriya ya bayyana kan cewa yadda abu dalilan da yasa suke amfani da idan an ga wata a Saudiya, su ma a Najeriya kawai suke ba da sanarwar ajiye azumi ko kuma na ɗaukan azumi. Ya ce idan irin haka ta faru, kwamiti kan miƙa rahoto ga sarkin musulmi, shi kuma ya nemi shawara daga kwamitin fatawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sharif Saleh. Halin da ke ciki da yanzu dai zuwa ƙarfe 9, al'ummar musulmai muke so don Allah da ku yi dakon mu, domin dai za dai ku ji sanarwa kai tsaye daga bakin mai alfarma sarkin musulmi akan ajiye watan azumin Ramadana. Duk da dai mun san da dama a Najeriya su ma dai suna amfani ne da muhimmiyar sanarwar da ƙasar ta Saudiya ta fitar, domin fa idan Saudiya ta fitar da sanarwa, to fa al'umma da dama kawai ci gaba da murna suke, domin sun tabbatar da cewa an riga da an ga wata. Domin shekaru da dama da suka gabata ƙasar ta Najeriya tana amfani ne da sanarwar da ƙasar ta Saudiya take fitarwa, wanda kuma halin da ake ciki ƙasar ta Saudiya ta riga ta sanar da cewa an ga. Ƙasar Saudiya ta sanar da ranar ƙaramar sallah bayan ganin watan Shawwal na shekara ta 1446. Mahukuntan a Saudiya sun bayyana cewa gobe Lahadi ta ce 1 ga watan Shawwal. Hakan na ƙunshi ne a cikin sanarwar da aka sanya a shafin harami a sharafin na Facebook da kuma Twitter. Wannan sanarwar na nufin za a gudanar da ƙaramar sallah a ranar Lahadi 1 ga watan Shawwal ta 1406 1446 a ƙasa mai tsarki. Sanarwar ta nuna cewa an kammala azumin watan Ramadana na shekara ta 1446 a Saudiya bayan an yi guda 29. Sai dai dubannin 'yan Najeriya dai suna ci gaba ne da bayyana farin cikinsu da kuma jin daɗinsu akan wannan wata mai albarka. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka sa wannan azumi da muka yi, Allah ka sa karɓaɓɓiya ce. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka sa muna daga cikin bayan da aka iyanta a wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka yafe mana kurakuran da muka aikata bisa kuskure da kuma waɗanda ba mu sani ba a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ƙara ɗaukaka darajar addinin musulunci, Allah ka ci gaba da kare musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka sa muna ɗaya daga cikin bayan da aka yanta. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa wannan ibadun da muka yi, Allah ka sa karɓaɓɓiya ce. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma da muke raye Allah ka sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ka sa mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ta dai tabbata dai an ga wata na ajiye watan azumin Ramadana kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki.